Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Fasilat da ke ta dariya jin diramar su. A baya mun tsaya ne a inda Fasilat da ke ta dariya jin diramar su ta ce, "Kar ki damu, ‘'yan uku zan haifo miki ke kaɗai, biyu maza ɗaya mace, kin ji daɗi ko?" Amira ta ce, "Thank you aunty, I love you." Fasila ta ce, "Love you much dear." Tun ɗazu Fahad kallon ƙasa-ƙasa yake ta mata jin ta kira triplet. Fasilat ta kanne mishi ido ɗaya ta ci gaba da cin abincinta. Bayan sun gama suka wuce main falo suka zauna kan two-seater suna kallo. Amira na kan cinyar Fahad. Aisha da ke ɗakin tana chatting ta fito daga kan benen ta ƙwala wa Amira kira. Amira ta tashi da sauri ta ce, "Na'am." "I'm coming mommy," ta tafi da gudu. Fasila ta kwanta kan cinyar Fahad tana lumshe ido tana kallon shi, ta sa hannu tana shafar sajen shi. Ya lumshe ido yana jin sauyi, ya ɗora tafin hannun shi kan gashinta yana massaging ɗin shi. Fasila ta lumshe ido cikin jin daɗi. In low tone ta ce, "Hero, bacci nake ji." Ya saki murmushin jin daɗi ya ce, "Okay, mu je in kwantar da ke." Fasila ta buɗe ido da sauri. Ya fara dariya ya ce, "Yes mana, ni ma baccin nake ji." Ta ɓoye fuska. Ya tashi ɗauke da ita ya wuce room ɗin shi da ita. A kan bed ya kwantar da ita, ya tashi ya fara ɓalle boturar riga. Fasila ta tashi da sauri za ta gudu, ya cafko hannunta ya maraice fuska, "Ba wani abu zan yi ba. Zafi nake ji shine zan rage kayan jikina." Fasila ta kalli AC da ke ɗakin ta ɗaga mai ido ta ce, "Akwai zafi?" Ya jawo ta jikin shi yana dariya, ita ko ta duƙunƙune fuska. Ya rage dariyar ya ce, "Ke fa kika ce triplet za ki haifa wa Amira. Kuma haifuwar triplet sai an ba da himma ai." Fasila ta ce, "Ai ni wasa nake mata, don Allah ka rabu da ni haka, ina buƙatar hutu. Tunda ka same ni baka raga min ba. Kuma ni zafi nake ji sosai." Ce, "Ayya, sorry." Fasila ta ce, "A'a, ni dai na gaji, ba ni da lafiya." Ya sake ta ya ce, "Amma zan tafi wurin Aisha don ba zan yi haƙuri ba, na riga na saba. Ina wuni a jikinta, ki kwanta ki baccin ki, bari na je." Ya fara takawa zai fita, Fasila ta riƙo hannun shi cikin zafin kishi ya juyo yana kallon ta. Tana turo baki ta fara cire riga. Ya shafi sajen shi ya saki murmushi. Ya rungumo ta ya ce, "Thank you. Kar ki ba kanki wahala, bari na cire miki da kaina." Ƙarfe 12 Fasila ta buɗe ido ta sauka a kan bed ɗin. Fahad na ta bacci. Ta shiga toilet ta gama abin da za ta yi, ta fito ta shafa turare. Ta saka kayan ci ta fita kicin. Ta shafa turaren shi ta saka kayan shi ta fita kicin, ta yi tsaye tana tunanin me za ta girka. Can dai ta ce bari ta yi alkubus da miyar ganye. Ta fara aikinta. Tun da Jamila ta samu ciki bata ƙara zuwa gidan Hajiya ba, ga shi har cikinta ya kai 6 months. Hajiya har ta gaji da tambaya ta yi shiru. Yau Khalil ya ɗauko ta daga asibiti, ta je awo ba tare da ya mata magana ba ya bi hanyar gidan Hajiya. Sai da aka kusa kaiwa ta gane, tana yamutsa fuska ta ce, "Yaya, gidan Hajiya za mu je?" Ya ce, "I, tana ta tambayar ki, ai kin daɗe ba ki je ba." Ta ce, "I, gaskiya gwara mu je don ɗan baba ma yana son ganin ta." Ta turo baki gaba. Bai san abin da take ba, yana ta driving ya ce yau za ya ganta sai yau dai zai ganta, sai da maraice zan zo mu tafi. Ta ce, "A'a, ka bari har dare please." Ta harari bayan shi ya ce, "An gama gimbiya." Suna isa ta sauko ta fara nishi har ya jingine mashin ɗin shi. Ta miƙa mai jakar ta ce, "Yaya, ka taimaka min da ita, na gaji." Ya amshi jakar suka shiga, yana gaba tana baya. Hajiya na kicin suka shigo, ta window take kallon Jamila da take ta faman turo baki. Cikin dafa da ƙugu kamar mai cikin wata 9. Ga Khalil riƙe da jaka, Hajiya ta girgiza kai ta ce, "Allah wadaran naka ya lalace." Khalil ya fara sallama yana kiran Hajiya, "Kin yi baƙi." Hajiya ta fito tana fara'a ta ce, "A'a, masu ciki ne a gidan yau? Lalle manyan baƙi, yaushe rabo." Khalil ya ce, "Shi yasa ta zo miki wuni na musamman yau." Hajiya ta ce, "Na ji daɗi kuwa, ku shiga daga ciki."
Suka wuce ciki, few minutes ya fito ya tafi wurin aiki. Jamila ta zara hijab ta buɗe takardar tsirenta da suka siya a bakin asibiti ta fara ci. Hajiya aikin kicin ya lafa, ta shigo ɗakin za ta shiga ta gyara ciki. Ta samu Jamila na ta yakar tsire abinta. Hajiya ta kalle ta, ta yi ɓulɓul abinta. Ta wuce ciki. Ta wuce ciki, tana shiga ciki ta fara masifa ita kaɗai. Yo ai dole ki yi ƙiba. Yarinya shi kenan sai ya biye miki komai kike so sai kin ci. To me za ya tara? To me za ya tara ne ma? Tana sababi tana gyaran ɗakin, ta fito tana share falon. Jamila ta ɗage ƙafa sama. Ta maida kan kujera ta ci gaba da cin tsirenta. Hajiya na duƙe na shara take tuno Fasila duk in sun zo ko ba. Hajiya na duƙe na shara take tuno Fasila duk sanda suka zo ko babu dauɗa sai an ma ɗakin kwas, sai an yi wa ɗakin tas, ba za ta iya ƙirga wankin da Fasila ta mata ba. Ga ta da kunya, in sun zo ko kallon Hajiya ba ta iya yi. Hajiya ta ci gaba da shara karo na ba adadi kenan da ta yi tunanin Fasilat. Har ta gama ta ƙwace ta fita kicin ta juye abinci a flask, ta dawo ta shiga toilet wanka. Ta fito tana shirin kabbarar sallah ta ji Jamila na waya. Yaya, dan Allah taura nake son ci. Ɗan baba fa ya matsa min. Khalil ya ce okay, bari in fita in siyo miki yanzu. Haka ya ce shi dai haka yake da ririta mace. Hajiya ta ce ai sai ku yi ta yi. Ta yi kabbarar sallah, tana sallah tana tunani barkatai. Tana sallamewa bata tsaya ko addu'a ba, ta ɗauko waya ta danna kiran Ummi. Tana jin nauyi. Ummi na kwance tana hutawa ta ɗauki wayar tana mamakin ganin kiran Hajiya. Hajiya ta yi sallama, Ummi ta amsa. Hajiya ta ce kwana da yawa ba mu gaisa ba, ina ɗiyata? Ummi ta ce ai kuwa ɗiyarki ta yi aure shekaran jiya nan. Cikin rashin jin daɗi Hajiya ta ce Allah sarki, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Ummi ta ce amin, na gode sosai. Hajiya ta ce to sai an jima, ta kashe kiran tana cizon lips. Ummi ta bi wayar da kallo ta ce ni fa ban yarda Hajiya ta yi wani asiri ba, Ni fa ban yarda Hajiya ta yi wani asiri ba. Dan gaskiya ina tunanin hakan. Hajiya ta gama sallah ta fito ta ga Jamila tana sallah, ta fita ta kawo mata abinci. Ta zuba nata ta zauna a waje ta shimfiɗa tabarma tana ci. Jamila tana gama sallah ta buɗe kula da sauri ta daɗe hancinta ganin wake da shinkafa. Ta naɗe kular ta maida kular ta rufe. Ta ɗauko waya ta kira Khalil, ya ɗauka, ta ce yaya ba zan iya cin abincin nan ba, ka siyo min fried rice a restaurant. Khalil da ke kan mashin ya kusa kawowa ya ce kuma to ga ni nan tafe. Ya juya ya koma ya siyo mata abincin. Hajiya kasa cin abincin ta yi, ta maida kicin ta zo ta buga tagumi. Can zuwa Khalil ya shigo da ledoji a hannu, ya zo ya zauna yana ma Hajiya sannu. Ta kalle shi ta ce yauwa. Ya miƙa mata tata fried rice ɗin yana niyyar tashi, Jamila ta fito tana yamutsa fuska ita a dole mai ciki. Hajiya ta bi ta da ido, Khalil ya kalle ta ya ce sannu. Ta zo ta zauna a gefen shi ta amshi ledar ta fara ci, shi kuwa ɗauko natan ya ci. Ya tashi ya koma aiki. Butsu-butsu Jamila ta kira shi ta ce tana son wani abu. Haushi har ya gama cika Hajiya. Motsi kaɗan Jamila ta kira shi ta ce tana son wani abu. Haushi har ya gama cika Hajiya. Ta kunna rediyon ta tana ji don ta daina jin kayan haushi. Bayan Fasila ta gama cin abinci ta shiga ɗaki ta yi wanka tana ta sauri don ta shirya ta yi sallah. Fahad da ya dawo daga masjid ya shigo ɗakin, bata ji shigowar shi ba, ya zauna ya haɗa hannu kan kushin yana kallon ta. Ta gama makeup da shafe-shafe ta miƙe tsaye tana juyowa ta ga Fahad zaune yana kallon ta. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa, ta saki towel ɗin da ke riƙe a hannunta ya faɗi ƙasa. Ta fiddo ido waje don ya ba ta tsoro. Fahad ya mutuwar zaune ya kafe ta da ido babu ko ƙiftawa. Ba ta san ta saki towel ɗin ba, ta kalli jikinta. Sai lokacin ta yi sauri ta juya baya, jikinta na rawa, hannunta dafe da ƙirjinta. Fahad ya bi ta da kallo. Fahad yana dariyar shaƙiyanci ya taso ya riƙe hannunta yana ƙara bin jikinta da kallo ya ce haba meye duk na ruɗewa? Ni da kayana? Ki bari na ƙara nazartar ki please, kar ki manta. Fasilar jikinta na rawa ta ce don Allah ni ka bani towel ɗin. Ta haɗiye yawun bakinta Ta haɗiye miyau mai ɗaci ta riƙe hannun shi ta ce, "Ban yi sallah ba, please. Bari na yi kar alwalata ta karye." Ya ce, "Ai akwai sauran time, bari mu gama sai ki yi." Ya ci gaba da abin da yake. Fasila ta yamutsa fuska ta ce, "To kashi fa nake ji wallahi." Jin ta ce kashi ya sake ta yana dariya ya ce, "Je ki yi ki dawo." Fasila ta janye towel ɗin ta ɗora ta koma toilet, shi ko ya haye bed yana dariya. Ya san ba wani kashin da za ta yi. Can zuwa ta fito ya lumshe ido ta zo ta buɗe wardrobe ta ɗauko kafet da hijab. Ta riga da ta ɗauko hijab da riga da siket na material lace pink color, tana sauri ta zura ta yi kabbarar sallah. Yana ta kallon ta har ta sallame ta jiyo ta kalle shi bayan ta shafa addu'a. Ya mata murmushi da fuska ya mata alamun ta zo. Ta ɗage kafaɗa ta tashi ta linke kayan sallar ta nufi gurin mirror. Fahad ya kira sunanta, "Honey." Ta juyo ya kaɗa kai ya ce, "Ba sai kin sake kwalliya ba, kin yi kyau a haka. Ki zo mu je mu yi lunch." Fasila ta dawo wurin shi ta miƙa mai hannu, ya tashi ya sarƙafa mata kafaɗa suka fito. Aisha da Amira na falo su ma yanzu suka fito don bacci suka su ma duk sun sauya kaya. Dukkan sun haɗu a dining, Fasila ta yi serving ɗinsu. Ta miƙa wa su Aisha nasu, ta zuba nata a plate ɗaya da Fahad. Ta ja kujera ta matsa gab da shi ta koma ta zauna yana ta kallon ta. Ta ɗebo alkubus a spoon ta kai bakin shi, ya yi tsaye yana kallon ta, ta ce, "Open your mouth mana. Ni zan yi feeding ɗinka da kaina. Ba na so ka wahala." Tana yi tana mai kallon jan hankali. Kamar wawa ya buɗe baki ta zuba mishi tana ta bashi yana ta kallon ta. Aisha ta shiga ta yi bam. Ko abincin ta kasa ci sai aikin kallon su take. Wasa-wasa har alkubus biyu sun ƙare Fasila ta tashi za ta ƙara zubawa. Ya riƙo hannunta ya kalli plate ɗin ya kalli cikin shi. Yana mamaki ya ce, "Wai duk ni na cinye wannan abincin? Honey, kina so in ƙara ƙiba ne?" Fasila ta ce, "Sosai ma, bari na ƙara maka, ai za ka yi kyau da ƙiba." Ya ce, "No, ba na son na ƙara weight. Zai takura ni, bari na zuba na yi feeding ɗinki da kaina." Fasila ta koma ta zauna. Ko da ta ɗaga ido ba Aisha har ta bar wurin. Ya zubo ya sa hannu ya ce, "Da hannu zan baki fa." Fasila ta ce, "Sai ya fi daɗi ai." Ta kashe mai ido ɗaya yana bata a baki har ta ƙoshi, daga ƙarshe ta riƙe yatsun shi. Ta tanɗe su tas. Ya ce, "To mu je a biya ni lada." Fasila ta maƙale kafaɗa. Ya ja ta ta fara turjewa. Ya tsaya yana dariya ya ce, "Allah zan sungume ki a gaban princess." Ya kalli Amira da ke niyyar tashi ta bar wurin don ta ƙoshi. Tana barin wurin ya sungumi Fasilat a kafaɗa. Ta fara harba ƙafafu ya ce, "Dan dai ki rage min ƙarfi ne kuma sai na yi." Ya daidaita abin shi son rai sannan ya tashi ya wuce toilet. Gaskiya fa da abinka ya yi yawa fa. Fasilat gashinta a baje hannunta dafe da mararta, daga jiya zuwa yau ciwon ƙugun dole take yi. Ta rintse ido tana tunani, wato shi Fahad shi kwata-kwata baya gajiya. Ya fito yana zana jikin shi da ƙaramin towel, Fasila ta bi shi da kallo. Ya zauna yana drying gashin shi ya kalle ta ta mirror ya ce, "Sannu mai kankana. Sai haƙuri, mijinki hero ne." Fasila ta yi dariya ta juyar da kai. Yana gama shiryawa ya wuce masjid don yin sallar la'asar. Fasila ta yunƙura ta tashi da ƙyar ta shiga toilet ta gasa jikinta ta yi wanka. Ta zo ta yi sallah sannan ta fara shirya kanta. Ta san halin kayan da yana iya dawowa ya ganta da towel a koma ruwa. Shi yasa ta fara saka singlet long gown dark green. Shi yasa ta fara saka single long gown dark green ta zauna gaban mirror tana zama ta fara taje kanta. Wayar Fahad ta fara ringing. Fasila ta tsaya da taje kanta tashi ta wurin wayar tana fatan bad woman ce ta kira. Saboda tana son sanin wace ce mai suna. Ai ko ita ce. Hannunta har rawa yake saboda sauri ta ɗauki wayar ta kara a kunne. Abin da ta ji ana faɗi ya sa hanjin cikinta juyawa. Muryar babban mace ce tana cewa, "Son, don Allah ka tsaya ka saurare ni ko na minti 2 ne. Na san ban kyauta maka ba, ban maka adalci ba, amma ka yafe min ba don halina ba wallahi na yi. Wallahi na yi nadamar abin da na yi maka kai da mahaifinka. Kullum cikin da na sani nake, ka yi haƙuri please ka dawo gare ni. Wallahi duk cikin ɗiyana na fi son ka. Ban san yadda zan gyara kuskuren da na maka ba.
Amma ka tausaya min, na azabtu da rashinka. Ina buƙatar kulawarka, my son. Ta tsagaita saboda kukan da ya zo mata, but he is very surprised yayin da ya ɗauki wayar ya tsaya saurare. Dan baya ɗaukar wayarta, in ma ya ɗauka da ya gane ita ce yake kashewa. Duk ya yi saving numbers ɗinta don ya rinƙa avoiding kiranta. Jikin Fasilat ƙyar ma ya ɗauka jin abin da Umma ke cewa. Jin sautin kukanta hawaye suka zubo mata, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Magana take son yi, bakinta ya kasa fitar da maganar. Jin shiru Umma ta ce, "Please ka yafe min. Ka yi haƙuri, na san na cuce ka." Hawaye shar suka zubo ma Fasilat jin uwa ce ke wa ɗanta kuka, begging for his forgiveness. Muryarta na rawa ta ce, "Ya fita masallaci." Sanin Aisha ba ta shiga lamarinta ne. Sanin Aisha ba ta shiga lamarin, ta ce, "Fasilat ce? Is right?" Fasilat ta shanye kukanta ta ce, "Ni ce, Umma." Hawaye na ci gaba da kwaranya a fuskarta. Umma ta yi murmushin jin daɗi wanda har Fasilat sai da ta ji shi. Murya a raunane ta ce, "I'm very happy da na ga pictures na bikinku. Ina tunanin za ki taimaka min wurin shawo kan Fahad. Na mishi laifi babba, na wulaƙanta shi, na bar su shi da mahaifin shi saboda son zuciya, amma na yi nadamar abin da na yi masa tun da daɗewa. Mahaifin shi bai bani damar ko da ganin shi ba. After his died, na kira Fahad, na yi zarya gidan shi da ofis ɗin shi. Na ba shi haƙuri amma ya ƙi ya saurare ni. Na tura malamai da dama gun shi, amma har yanzu ya ƙi ya saurare ni. Ita ma matarsa ba ta saurare ni ba. Ban san me yake faruwa ba, kamar yadda na gani yana son ki sosai. Don Allah ina roƙon ki ki shawo min kan shi ya yafe min tun kafin na bar duniya." Fasila ta ce, "Kar ki ce haka Umma, Fahad zai yafe miki. Zai so ki kamar yadda kowane ɗa yake son mahaifiyarshi, ki yi ta masa addu'a. Umma, Allah ya sanyaya mishi zuciyar shi. Addu'arki karɓaɓɓiya ce kuma ina roƙon kar ki yi fushi da shi." Umma ta ce, "Ina ta addu'a Fasilat, amma shiru, kuma ba na fushi da shi ko kaɗan don na san duk ni na jawo hakan. Na gode ƙwarai da gaske." Fasilat ta ce, "Ki ƙara haƙuri Umma, komai zai zama labari wata rana." Umma ta ce, "Allah ya sa. Na gode da kika saurare ni. Sai an jima." Ta kashe kiran tana tunani da dama. Fasilat har suka gama wayar tana hawaye, jikinta ya mutu murus, zuciyarta na ci gaba da harbawa. Wayar na riƙe a hannunta ta kasa ajiyewa. Ta san irin bala'in da Fahad ke. Ta kasa ajiye ta, sanin irin bala'in da Fahad ke ciki ta fasa kuka. Zuciyarta cunkushe, numfashinta har ɗaukewa yake. Bayan Fahad ya dawo daga masallaci, ɗakin Aisha ya wuce. Ya same su suna ta labari da Amira, shi ma ya zauna aka yi ta yi don ya ɗebe wa Aisha kewa. Ƙarfe 5 da wani abu ya fita ya nufi ɗakin Fasilat. Ya tura ya shiga. Fasilat har lokacin tana zaune wurin ta kasa tashi, ta juyo idanunta da ke jawur ta zuba su a kan Fahad. Ta riƙa kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. Abin ya ba wa Fahad tsoro ganin idanuwanta jawur a kumbure, ga gashinta da ke zuba ko'ina gaba da baya. Da sauri ya shiga ɗaki ya isa wurinta, ya je ya tsuguna gabanta yana gyara mata gashi da hannu, yana kallon fuskarta ya ce, "What's wrong with you?" Hawaye suka gangaro wa Fasila tana mai da kukan da ke niyyar kuɓuce mata. Ta ce, "An kira wayarka." Fahad ya kalli wayar da ke hannunta ba tare da ya damu ba ya ce, "Answer me first, me ke damun ki kike kuka?" Kanta a sunkuye ta ɗago tana kallon ƙwayar idanun shi ta ce, "It is the phone." Fahad ya riga ya san baya wani abun banza da wayar shi a tata. Fahad ya riga ya san baya yin wani abun banza da wayar shi. In za ta ga abin tashin hankali bai fi hotunan Aisha da suke birjik ba, wasu ma half naked. A ranshi ya yi tunanin ko wani ya kira ya faɗi wani abin tashin hankali. Ya anshi wayar daga hannunta ya shiga call log. Lambar Bad Woman ce a sama kuma sun yi kusan 10 minutes suna magana. Kafin ma ya ɗago Fasila ta ce, "It is Bad Woman." Fahad ya ɗago ranshi a ɓace ya ce, "Who asked you to pick my call? Me ya ruwanki da kiran da ake min da har za ki ɗauka, eh?" Fasila jikinta mace ba tare da ta ba shi amsa ba ta ce, "Hero, kai ne kake kiran ummanka Bad Woman? Umma ce fa, wadda ta ɗauki cikinka wata 9, ta yi naƙudarka, ta baka nononta ka sha. Ita ce kake avoiding kiranta, ka yi watsi da ita just because he did a small mistake?" Ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, "Ka san halin da kake ciki kuwa?
Haba Hero, ban yi zaton haka daga gare ka ba. Fahad ya miƙe tsaye ya ce, kar ki saka cikin kanki a wannan abun, Fasilat. Ki bar fitar da kanki a cikin wannan maganar, kuma daga yau kar ki ƙara ɗaukar min waya. Ya juya zai bar ɗakin ranshi a ɓace. Fasila ta ce, Hero, mahaifiya ba abar yaddawa ba ce ba. Ko mai ta yi kuwa. An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Wani mutum ya zo wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Manzon Allah. Ya ce, ya Manzon Allah, man ahaqqan nasi bi husni sahabati? Sai ma'aiki ya ce mishi, ummuka. Ya ce, summa man? Ya ƙara ce mishi, ummuka. Ya ce, summa man? Ya ce, abuka. Hero, yanzu kai ba maganar kyautatawa ma ake ba. Ka saurare ta ma ka ƙi ba. Ka saurare ta ma ka ƙi, ba ka tsoron fushin Allah? Manzon Allah ya ce, yardar Allah na tare da yardar iyaye, fushin Allah na tare da fushin iyaye. Hero, kar idonka ya rufe, ka gaggauta zuwa wurin mahaifiyarka. Ku daidaita. Ayoyi nawa ne a Ƙur'ani suka yi magana akan yi wa iyaye biyayya, saboda mahimmancin yi wa iyaye biyayya? A wasu wurare da dama daga kaɗaita Allah sai yi wa iyaye biyayya a gaba. Duba Suratul Isra'i daga aya ta 23 zuwa aya ta 4. Duba Suratul Isra'i daga aya ta 23 zuwa da 4. Suratul Ahqaf aya ta 15 zuwa ta 17. Fahad ya daka mata tsawa, ta fiddo ido waje tana kallon shi, rai a ɓace ya ce, ki min shiru. Ba na buƙatar wa'azinki a kan wannan matar. Ta cuce ni, ta wulaƙanta ni saboda son zuciyarta ta rabu da ni lokacin da nake buƙatar ta. Har yau kunnena yakan yi ciwo time to time saboda marin da ta min. Ita kina ganin ta yi abu mai kyau kuma ta tursasa mahaifina ya sake ta don son zuciya kawai. Ki fidda kanki cikin maganar nan, Fasilat. Aisha shekarar mu nawa tare amma bata taɓa shiga maganar ba. Hasali ma ta fi ni jin zafin wulaƙanta ni da matar ta yi. Idan har ba so kike raina ya riƙa ɓaci ba, to ki fidda kanki a ciki. Fasila da ke ta zub da hawaye tana kallon shi ta ce, ba zan daina nuna maka gaskiya ba. Umma ta yi maka laifi kuma ta yi nadama, ta nemi afuwarka. Sai ka yafe mata. Wai shin ba ka yi wa Allah laifi ne amma kuma ya yafe maka? Ita ma fa mutum ce, mace tana da rauni. Ya kamata ka manta baya ka rungumi mahaifiyarka ko za ka samu rabauta. Idanun shi jawur, ran shi a ɓace, ba abin da yake tunawa sai labarin da Momi ta ba shi na cewa ba ta son ka ko kaɗan, ba ta kula da kai. Dadinka shi ne komai naka, shi ne ya wanke maka tutu, shi ne ya wanke maka wannan. Dariyarka shi ne duk gatanka. Jijiyoyin kanshi duk sun fito, zuciyar shi na zafi, ya ce, ba kya jin magana ta kenan. Na ce ki bar maganar nan. Ina daɗa gargaɗar ki. Wannan shi ne gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Kar ki ƙara maganar matar nan a cikin gidan nan, in ba haka ba I will do something bad. Ya fita ya bar mata ɗakin. Fasila ta ƙara fashewa da kuka. Yanzu idan ya mutu yau fa me zai ce wa Allah? Ba ya da wata hujja akan abin da yake yi. Fahad gidan ya bari gaba ɗaya yana tuƙi yana fidda huci. Hajiya cikin dabara kar Jamila ta kai ta ƙarshe ta kira Khalil. Ya ɗauka da sallama ta amsa ce, Khalil, ka zo ka ɗauki Jamila ku tafi gida, ka san ba a son mai ciki na kaiwa magariba a waje. Ya ce, to Hajiya, ga ni nan zuwa. Hajiya ta kashe kiran ta shiga ta samu Jamila da ke bacci. Hajiya ta bubbuga gefen kujerar. Jamila ta buɗe ido tana kallon ta. Hajiya ta ce, ki tashi ki shirya, ga shi nan zuwa, za ku tafi gida. Jamila ta tashi tana yamutsa fuska ta shiga toilet. Hajiya ta ce, o ni Saro, na ɗauko wa kaina jidali. Yarinya ba kunya ko kaɗan, duk ta bi ta fitsare ƙafarta. To Allah ya kyauta. Jamila kuwa tunda ta riga ta gama gano halin Hajiya ta ƙudiri musguna mata. Gab da magariba Khalil ya zo ya ɗauke ta suka koma gida. Fahad wurin da suke hutawa da friend ɗin shi ya nufa. Sabir sai shaƙiyanci yake mishi, sai da ya yi murmushi. Bayan Fasila ta yi sallar Magrib ta shiga kicin ta masu vegetable soup and white rice. Tana gamawa ta kai musu dining, ta koma da kanta ta yi wanka ta yi sallah. Ta saka doguwar riga dark purple ta zauna gaban mirror ta riƙa kallon kanta ta madubi. Har yanzu jikinta bai dawo daidai ba, idanunta sun kumbura. Kasa yin kwalliya ta yi, ta fesa turare ta koma ta zauna a cushion. Haka nan ta ji kewar.
Haka nan ta ji kewar ya Umar ɗinta, ta ɗauki waya ta yi dialing number ɗin shi ya ɗauka. Tana shagwaɓa ta ce, "Ni na yi fushi da kai yaya." Umar ya yi dariya cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Sorry ƙanwata, menene to shi kenan, ka manta ni ko?" Ta ce, "A min haƙuri." Ya ce, "A min haƙuri to ni ban isa na manta da rabin raina ba." Fasila ta yi dariya ta ce, "I'm missing you." Ya ce, "Ni ma ina missing ɗinki sosai." Fahad da ya dawo yanzu ɗakin Fasila ya nufa don kiranta su ci abinci. Ya ji tana waya da Umar tana shagwaɓa. Kishi ya taso mishi, bai tsaya ida jin su ba ya juya ranshi a ɓace. Ya koma dining ya ce wa Aisha ta yi serving ɗinsu, Fasila ta ƙoshi. Aisha ta yi serving ɗin suka fara cin abincinsu. Aisha daga yanayin shi ta riga ta gano akwai abin da ke damun shi. Don ko abincin ya ƙi sakin jiki ya ci. Ta ja plate ɗinta ta matsa ta fara ba shi a baki tana mai labari. Fasila da ta gama waya ta zo saukowa ta hange su ta juya ta koma ɗaki. Ranta cike da kishi. Bayan sun gama cin abincin a falo suka baje suna ta kallo. Kan Aisha a jikin Fahad yana wasa da gashin kanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.